Salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na almajirantarwa. Yau cikin yardan Ubangiji za mu dubi bayyanuwar Yesu Kiristi kashi na farko. A makon da ya wuce mun dubi faɗuwa da fansa, duka kuma wannan a ƙarƙashin kan magana da take cewa Isra'ila zaɓaɓɓiyar mutanen Allah. Isra'ila zaɓaɓɓiyar mutanen Allah. Sunana Abubakar Abdulmumin, bari mu yi addu'a. Allah mai tsarki, Allah mai girma, muna maka godiya domin wannan zarafi da ka sake bamu. Mun gode maka domin cikin ƙaunarka da alherinka ka cece mu cikin Kristi. Muna mika wannan shiri a gabanka, muna roƙonka ga duk mai sauraro ko mai kallon wannan shiri, Ruhunka mai tsarki bari ya taɓa shi. Roƙonmu kuma shine a ƙarshen wannan shiri bari sunanka kaɗai ya samu ɗaukaka. Ka ba mu iko, ka ba mu kuma ruhun natsuwa da sauraro, ka kuma ba mu ikon amfani da abin da za mu ji. Cikin sunan Yesu Kiristi shine Ubangijinmu da mai cetonmu. Amin. Kamar yadda na faɗa, kan maganarmu ita ce bayyanar Yesu Kiristi kashi na ɗaya. A cikin Littafi Mai Tsarki, Allah ya yi shiri a cikin tsohon alkawari kasancewa Isra'ila mutanensa ne, ya kuma yi shiri domin ceto ko kuma fansarsu. Shi yasa a cikin koyarwarmu wanda ta gabata muka dubi faɗuwa da kuma fansa. Yau, kan maganarmu da take cewa bayyana ko bayyanuwar Yesu Kiristi, wato ana nufin cewa akwai manuniya cewa Yesu Kiristi ya bayyana kuma akwai daga inda ya fito. Bisa ga tarihi za mu duba a cikin tsohon alkawari cikin gabatarwarmu ainihin an ce Almasihu ko Littafi Mai Tsarki ya gaya mana Almasihu zai zo daga cikin zuriyar Sarki Dauda. Kamar yadda kuma Sarki Dauda ya mulki Isra'ila, amma mulkin Almasihu ya sha bamban ko zai sha bamban da irin na Sarki Dauda. Amma dole ne mu ga daga ina ne Almasihu ya fito, daga ina ne Almasihu ya fara, da kuma menene manufar wannan bayyanansa da ya a duniya. Kamar yadda na faɗa a cikin Littafi Mai Tsarki a tsohon alkawari, aya ta bayyana mana cewa a cikin Farawa Sura 22 daga aya 15 zuwa 18, cewa ga yadda mai ceto zai bayyana. Amma kafin nan mu je ga Farawan, ina so za mu yi karatu tare zuwa cikin littafin Malakai Sura 3 aya 1. Bari mu yi karatu. Ayar tana cewa, a kan wannan ga abin da Ubangiji mai runduna ya amsa ya ce, Zan aiki manzona don ya shirya mini hanya, sa'an nan Ubangiji wanda kuke nema zai zo farat ɗaya a cikin haikalinsa. Manzon da kuke sa zuciyar zuwansa yana zuwa zai yi shelar alkawarina. A cikin inda muka yi karatu ba ana nufin wani ba ne face ana maganan zuwan Almasihu ko kuma bayyanuwar Yesu Almasihu. Yesu Almasihu kamar yadda muka sani bai bayyana ta nufin mutum ba, bai kuma bayyana ta wurin iko na mutum ba. Amma kamar yadda annabci ya nuna mana a tsohon alkawari bisa ga inda muka karanta, Allah ya yi alkawarin cewa akwai wanda zai aiko, wanda zai aiko kuwa zai yi shelar maganansa, ba kawai shelar maganansa zai yi ba, amma zai shaida wa jama'arsa, wato ma'ana jama'ar Isra'ila, ainihin nufin Allah. Ayan ta ce mana, manzon da kuke sa zuciyar zuwansa yana zuwa zai yi shelar alkawarina. Lokacin da Yesu Almasihu yake bayyana ko ya bayyana, bai yi shelar alkawarin wani ba, ya yi shelar alkawarin Allah. Domin Isra'ila zaɓaɓɓiyar jama'ar Allah ne. A cikin Farawa Sura nan na 22, wato daga aya 15 zuwa aya 18, Wannan ya bayyana mana daga wace zuriya ce Almasihu zai fito. Daga zuriyar Dauda, kamar yadda muka yi magana, daga zuriyar Dauda ne zai fito, amma a wancan lokacin Dauda ma ba a haife shi ba. Amma bayanin duka ita ce Almasihu zai bayyana cikin zuriyar Isra'ila, wanda yake wane ne kakan? Wato Annabi Ibrahim. Tabbatacce Almasihu ya yi yaya ya bayyana. Kuma akwai alkawari wanda Allah ya yi wa dukan al'ummai, ba kawai ga jama'ar Isra'ila ba, amma alkawarin ya shafi dukkan al'ummai, wato ya shafi Bayahude, ya shafi Bature, ya shafi Balarabe, ya shafi bakin mutum, ya shafi kowane irin mutum, kuma ya shafi kowace irin jinsi, namiji ne ko kuma ta mace. Saboda haka alkawarin nan da aka yi a cikin Farawa Sura 22 aya 18, ina son zan karanta wannan wurin. Za mu duba Farawa Sura 22 aya 18. Ta wurin zuriyarka kuma al'umman duniya za su sami albarka, saboda ka yi biyayya da umarnaina. A nan, Allah yana magana a kan Ibrahim, yana magana a kan Ibrahim, ma'ana ta wurin zuriyan Ibrahim dukan al'umman duniya za ta sami albarka. Kada mu manta, Sarki Dauda shi kansa ma daga zuriyan Isra'ila ne. Idan muka duba Tsohon Alkawari, ɗaukacin annabawa da Sabon Alkawari duka sun fito daga cikin zuriyan Isra'ila. A sai kuwa ya tabbatar mana da cewa lalle babu shakka Isra'ila zaɓaɓɓiyar jama'ar Allah ne. Bisa ga alkawarin da Allah ya wa Ibrahim cewa ta wurin zuriyarsa kowa da kowa zai samu albarka, a sai ya nuna cewa bayyanuwar Yesu Kristi ba kawai ya tsaya ga Yahudawa ba, ba kawai ya tsaya ga Isra'ila ba, amma ya shafi dukkan jama'an duniya. Shi yasa a sai kada kawai mu takaita saƙon ko mu takaita fahimtar zuwa Isra'ila ko kuma Yahudawa. Kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya faɗa, tun da yake a Tsohon Alkawari an yi bayani da kuma annabce-annabce na bayyanuwar Yesu Kristi. Wataƙila tambayar da za mu yi a nan ita ce, to shin Yesun ya bayyana ko bai bayyana ba? Domin kyan magana ita ce a faɗa a cika. Idan muka duba a cikin Littafi Mai Tsarki a Sabon Alkawari har wa yau a cikin bishara daga hannun Matthew ko Matta Sura 1 aya 1, mun ga cewa lalle lalle annabcin da aka yi shekaru masu yawa a Tsohon Alkawari, wannan annabcin ya zo ga cika. Yesu Almasihu ya sauko daga cikin zuriyar Sarki Dauda, wanda ainihin Sarki Daudan shi kansa daga zuriyan Ibrahim ne. Saboda haka alkawarin ya cika. Zan kuma so duka mai sauraro, duk wata aya da muka bayyana ko muka faɗe ta, za mu so a cikin bincike ka buɗe wannan wurin ka karanta domin ka gani ka kuma gane shi. Idan muka sake dubawa har wa yau, al'ummai an ba su, akwai abin da aka ba su a ciki ko kuma riba wanda mu al'ummai mu ma muke da ita a cikin Yesu Kristi. Tun da yake Isra'ila zaɓaɓɓiyar mutanen Allah ne, Allah zaɓensa bai tsaya kawai a kan Isra'ila ba, sai dai Isra'ila ita ce mafarin zaɓe wanda Allah ya yi, ma'ana Yahudawa ko Isra'ilawa da fari. Sa'an nan kowane bil'adama shi ma yana da rabo a cikin wannan zaɓe da Allah Maɗaukaki ya yi. Saboda haka akwai ainihin abin da Allah ya yi alkawarta ko ya ba wa al'ummai, ma'ana waɗanda ba Yahudawa ba, cikin bayyanuwar Yesu Almasihu, kamar yadda yake a cikin wasika da shi manzo Bulus ya rubuta wa Galatiyawa Sura 3 daga aya 13 zuwa aya 14. Ni ma ina da rabo, kai ma kana da rabo, ke ma kina da rabo, dukanmu muna da rabo a wannan wurin.
Zan so mu karanta Galatiyawa Sura 3. Galatiyawa Sura 3, za mu yi karatu ayan nan 13 da kuma 14. Ayan tana cewa, Almasihu ya fanso mu daga la'anar nan ta shari'a da ya zama abin la'ana saboda mu, domin a rubuce yake cewa duk wanda aka kafa a jikin itace la'ananne ne. An yi wannan kuwa domin albarkan nan da aka yi wa Ibrahim ta saukar wa al'ummai ta wurin Almasihu Yesu, mu kuma ta hanyar bangaskiya mu samu Ruhun nan da aka yi alkawari. Kamar yadda muka duba a cikin Farawa Sura 22 aya 18, alkawarin da Allah ya yi ta wurin Ibrahim cewa al'ummai za su samu albarka. A wannan wuri da muka yi karatu a Galatiyawa Sura 3, musamman aya 14, ya nuna mana cewa lallai al'ummai suna da rabo bisa ga alkawarin da Allah ya yi wa Ibrahim a cikin littafin Farawa Sura 22 aya 18. Saboda haka ya nuna cewa a sai al'ummai su ma suna da rabo a cikin bayyanuwar Yesu Kiristi. Ni da kai, kamar yadda na faɗi, muna da rabo a cikin bayyanuwar Yesu Kiristi. Saboda haka tun da ni da kai muna da rabo cikin bayyanuwar Yesu Kiristi, rabon da nake da shi da kuma kake da shi shine wannan rabon taurin bangaskiya ne. Menene bangaskiya? Wato ta wurin gaskantawa, ka amince ko ka hakikance a zuciyarka cewa saƙon zuwan Almasihu Yesu gaskiya ne. Bayan da ka gaskanta a haka ɗin, sai kuma ka karɓe shi, ka riƙe shi da hannu bibbiyu. Saboda haka ya kamata duka mai sauraro, ina so mu gane cewa Almasihu Yesu ya zo ta wurin zuriyan Ibrahim ne, kuma wannan ya zo lallai mun duba a cikin Matiyu Sura 1, alkawarin ya cika. Kuma har wa yau akwai yaro na Ibrahim. Wane ne ɗan Ibrahim halattacce? Bisa ga Littafi Mai Tsarki, aya ta bayyana mana Ishaku shine ɗan Ibrahim halattacce, kuma Yesu Kiristi ya zo ne ta wurin zuriyan Ishaku. Saboda haka akwai albarka wanda take samuwa ko ta samu ta wurin menene wannan zuriya, wato ta wurin Ishaku. Alkawarin Allah, idan muka duba duk abin da Allah ya fara yi, Allah baya barinsa a hanya sai ya kammala. Da ya yi maganan bayyanuwar Yesu Kiristi, maganan ba ta tsaya ba. Mai yiwuwa wani lokaci Allah ya faɗi magana ko kuma ka karanta daga Littafi Mai Tsarki ka ɗauka cewa ai abin da aka faɗin na ɓata lokaci, amma ba ɓata lokaci ba ne. Abin da nake so mu gane a nan shine duk abin da Allah ya faɗa, Allah yakan cika wannan abin da ya faɗi. Shi yasa yau a matsayinmu na Krista muke da yaƙini da kuma gaba-gaɗin cewa lallai Yesu Kiristi ya bayyana, kuma ta wurin wannan bayyanuwarsa ni da kai muke da ceto. Saboda haka ya kai ɗan uwa, ina kira zuwa gare ka, ina kira zuwa gare ki, mu duba mu ga cikan alkawarin Allah, mu duba mu kuma ga ikon Allah da yadda hanyar da ya bi ya cika alkawarinsa. Har wa yau ya kamata, yana da kyau mai sauraro ya fahimta cewa ainihin Yesu Almasihu har yanzu ya sake zuwa daga cikin zuriyar Yakubu. Wane ne Yakubu? Yakubu jika ne na Ibrahim, wato ɗa ga Ishaku. Saboda haka alkawarin yana kan hanyar cika har lokacin sabon alkawari da wannan alkawarin da Allah ya yi ya zo ga cika ga jama'ar Isra'ila da kuma ɗaukacin duniya baki ɗaya. Saboda haka babu tababa, mai yiwuwa wani zai ce, ato wace kabila ne, daga ina ne ya fito? Amsar tambayarka na cikin Luka Sura 3 aya 33. Idan kana son ka gane, karanta Luka Sura 3 aya 33. Lallai Yesu Almasihu ya fito daga cikin zuriyar Yahudawa, musamman ta layin sarki ko kuma Annabi Dauda. Har yanzu Yesu Almasihu ya zo duniya a matsayin wane ne? Har yanzu ya zo duniya, shin ya zo duniyan, idan ya zo duniyan faɗowa ya yi? Tun da yake muna bayanin bayyanuwarsa ne. Faɗuwa ya yi, ɓullowa kawai ya yi, ko kuma daga ina ne ya bayyana? Yana da kyau ka san abu ka kuma san tushensa. Yesu Almasihu ya bayyana, za mu sake karantawa har yanzu a cikin Tsohon Alkawari, a cikin littafin Mika Sura 5 aya 2. Za mu karanta littafin Mika Sura 5 aya 2. Ga abin da maganar Allah take cewa: Baitalami cikin Efrata, wadda kike ‘'yar ƙarama a cikin kabilar Yahuza, amma daga cikinki wani zai fito wanda zai sarauci Isra'ila, wanda asalinsa tun fil azal ne. Har yanzu ga annabci cewa lalle ga inda Yesu Almasihu zai fito. Kuma bayan da aka yi wannan annabcin, an gaya mana zai mulki Isra'ila, wani irin mulki? Duka za mu yadda cewa ga ganewanmu Almasihu ya zo ya yi mulki irin na adalci domin ya bayyana nufi na Allah. Kuma ina son mu ɗauki wani muhimmin abu daga cikin aya 2 na Mika Sura 5. Wannan abin shine ya ce wanda mulkinsa tun fil azal, ma'ana asalinsa tun fil azal ne. Wato tun farko, idan aka yi maganan fil azal ana nufin tun farko.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu.